Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Hi guys, all greetings to you. Ina godiya sosai. So if you're new to this channel, please like and share to subscribe to my channel. I'm Amna Bello, like always, you guys know I love you guys. So ba ni magana zan yi sosai ba, I just want to say hi for you to you guys. So today just baran bar ku haka ba again. I want to make something special for you guys. Kun san dai ba zan bar ku haka ba then to go away. So da farko zaki samu bowl ɗinki kamar haka, and zaki yi mixing ɗin honey da henna juice a ciki. Like you know, I really loved it. Zaki rabu da rashes, baki da matsala, and ba za ki riga facing ɗin wasu abubuwa like yadda kika sani ba, like yadda kina da rashes a fuska da sauransu. A'a, wannan kan insha Allah. So insha Allah rashes kam ke da rashes, insha Allah ta'ala. So akwai honey mixing da na already told you, kamar yadda kuka sani, honey juice da honey, I'm sorry to say. So idan zaki sa ne yadda kike so, and like yadda kuka sani ni always henna juice ina haɗawa ne da lemun tsami, saboda reaction ɗinsu ya haɗu waje ɗaya, saboda aikin su ya min yadda nake so. So su ne wa'innan, like yadda kuke gani gashi nan, I already mix it. So and zaki iya ki sa yadda kike so, and kar ku manta da spray ɗinku idan har yana kusa. Aloe vera spray, I love it. Samu sai ki sa. Let me show you guys. It's not more, ba wai wani abun ba da dai zaka yi shi ba ne ka ce wai ka yi wani abu har can. It's not more. Oh. Yana da wani sinadari, and tun kina haɗa shi ma zaki ji yadda ƙanshin yake da everything ɗin shi. So ba abin da za mu ce yanzu, sai mu je zaki je inda zaki shafa. And gaskiya yau ba zan nuna muku ba, I don't want to show you guys. And ga yadda zai kasance, like you see, ba it's nothing more akan shi. And ki tabbatar idan baki haɗa lemu honey henna juice ɗin ki da lemun tsami ba, sai ki samu ki sa lemun tsamin ɗin empty yayin da kika zo haɗawa, because yana da really amfani. And kar ki manta na ce miki kar ki amfani da hannunki gurin sawa, ki samu brush. And idan kina ga babu brush, zaki iya ki da hannunki ko cotton. And kar ki manta da safe, kamar yadda na saba faɗa, a yi amfani da wiper before kowane safe da ka tashi. Idan kina da wiper ki, zaki iya ki using ɗin shi ki share fuskan ki kafin na everything. So ba zan ce wani abu akai ba. So na ji hakan ma ya isa. And ina ga ko zaki iya irin like gashi nan kin riga kin yi, ga inda zaki shafa kawai, sai ki taɓa inda kike son ki shafa, sai ki shafa shi, ba wani abu ba ne har can. So thank you very much, I really appreciate, guys. Bye.